A sanya rana.
A zuciya idan da ƙauna, a dole ne ta yo amana. Wuri da ni da kai mu zauna, domin kai ne hasken idona.
Wani so amshi ki sha, ki tabbata ni ne gaba.
Ni takace kowa ya sani, har abada ba zan bar ka ba.
Da nishaɗi inda ke, babu ke ba zan yi shi ba.
Sama da kai shi ne nake mafarki, rabu ba zai ki ba.
Na cimma burina, na samu wacce ni nake duba.
Alfahari da koyaushe kai ne sirrin da ke raina.
Bayan Aisha ta zo wurina, sai muka shiga daga ciki, muka je ɗakinsu, muka zauna da yamma. Bayan mun gama fira, ya ta raka ni bakin ƙofa. Ashe dama Jamilu yana biye da bayanmu. Muka tare mai mashin, muka hau mashin muka tafi. Sai da na shiga cikin layinmu, yana biye da ni, ni ban sani ba. Sai mai mashin ɗin ya ce don Allah in taimaka mai da ruwan alwala. Na shiga in ɗauko mai ruwan alwalan, sai Jamilu ya ƙaraso.
Baba, gaskiya yarinyar nan fa tana da kyau fa.
Ai ni bakin nata ne ma ya fi damuna ba. Akwai abin da nake son aikatar a wurin.
Ah, kana nufi wannan buƙatar bata zo ba tukunna?
Eh, tukuna. Eh!
Ciwon ƴa mace, burin zuciya, ciwon ƴa mace, wani can ba zai san shi.
Lala, wannan yarinyar fa.
Wannan yarinyar? Sunanta Wasila. Lafiya?
A lafiya lau. Na gode. Sai an jima.
Shi ne ya tambayi mai mashin sunana, sai ya faɗa mishi. Bayan shi washe gari da safe, muna zaune da mahaifiyata muna fira. Yaro ya shigo ya ce ana sallama da ni. Na ce ya je ya tambaya wane ne ni. Shi ne mamanmu ta ce ka in yi haka, in je in gani in har ban san shi ba. Ina zuwa na tarar da shi a tsaye jikin motarsa. Sai na ƙarasa masa. Zan yi mamaki ganin ka a gidanmu, don na san mutum baya zuwa gurin wani in ba yana da dalili ba. Kai kuma ban ga dalilin da zai sa ka zo gidanmu ba. Ko ka manta matsayinka a wurina ne?
Na manta matsayina a wurinki, shi sa na zo ki tuna min. Ni kuma kin ga kullum ke ce a raina.
Ai ba mamaki, dan daga ganin ka wannan kan naka ƙaramin ƙwaƙwalwa ne da. Ai ba mai manta irin wannan kalma sai sauna. Ko shi ne kai?
A ina jin mai gidan nan shine sauna shashasha, kuma shine mai ƙaramin ƙwaƙwalwa.
Baban nawa kake gaya haka?
A.
Amma kai shashasha ne kuma baka yi gadon tarbiyya ba.
Ke tsaya da Allah. Tsaya! Ki raina mutane hankali mana. Dan kin ga an zo wurinki, an ce ana son ki, har kina da bakin da ki buɗa ki ga min irin wannan maganganun. Bari ki ji to, na fi ƙarfin ki da ke da baban naki gaba ɗaya, na fi ƙarfin ku wallahi. Saboda haka ki bi ni hankali mu rabu lafiya.
Kada ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Idan na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Na gaya maka. Sha sha sha.
To na lahira ya zo, ba zan bar ƙofar gidan ba, na lahira ya zo. Kowa ya shi. Ke har kin isa ki zo ki ga min wannan magana? Har za ki zo ki ga mutane wai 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 ki ka ƙara zuwa ƙofar gidan ku. Ina ƙofar gidan naku. Na bi ki komai. Hukaciya.
Daina kukan nan. Ki bar kuka Wasila. Ki yi haƙuri. Kin ji, ki bar kukan nan.
Daga wannan lokaci ya dinga bibiya ta. Ranar da safe ba zan manta ba, na fita, mama na ta aike ni. Ina tafiya wata mota ta tare ni. Ina tsaye ina jiran abin hawa. A lokacin wasu mutane suka fito daga cikin motar wanda ban san su ba, suka ritsa ni. Shi ne suka sa ni cikin mota suka tafi da ni. Gata a rufe. Suka kai ni wani gida. Ban yi minti 2 a wurin ba, sai ga Jamilu ya shigo da abokanansa.
Yau ina mai ƙaramar ƙwarya, yau ina shashasha, ina wanda na lahira zai fi shi jin daɗi? Sai ki gaya min yau.
Don Allah ka rufa min asiri.
Oh, da kina da bakin da zaki iya bani haƙuri, kika mun iskanci a baya, kika mun rashin mutunci. Wallahi, wallahi.
Ciwon ya mace, burin zuciya.
Wasila, lafiya kike kuka? Ya cuce ki kuma? Ya cuce ki?
Ya lalata min mutunci.
Lalata miki mutunci?
Amma ni ma ban sani ba.
Waye shi kuma?
Ban san shi ba.
Ba ki san shi ba? Ai kuwa ba zai yiwu ba. Ai duk yadda aka yi sai mun san shi ko shi waye. Mutunci ki haka wallahi ba zai yiwu ba. Bari mahaifinki ya shigo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan lokaci ba na cin abinci, ba na sha. Iyayena suna cikin damuwa saboda halin da nake ciki. Kuma babban damuwa shine cikin shi ne a jiki. La ilaha illallah.
Dan Allah, dan Allah Wasila, ki yi haƙuri, ki yafe mu abin da na miki dan Allah.
Kada na gabara mutumin banza, mutum mutum yi min shiru. Bayan kai ka cuce ta ka lalata ta rayuwa, sannan za ka zo ka zo ka wani bata haƙuri. Haƙuri me za ka bata? Mutumin banza, mutumin mutum, kullum abin da ke gaya maka daban, abin da kake daban, hankalin ka yana wani waje. Malai bara yanzu wani abin da ya yi daidai kenan.
Kin yi gaskiya Kairat, da kika fasa wannan auren. Ciwon mace na 'ya mace ne.
To ai ina ga duk wannan maganar da kuke yi. Shi Jamilu ya riga ya tabbatar mana da abin da ya yi gaskiya ne, domin yanayin jikin shi da motsinsa ya tabbatar mana da abin da ya aikata haka ne.
To Alhaji Ibrahim, ai abin ne abin da kai ce.
To kawai ina ga mafita ya kamata mu nema, me abin yi?
Mafita guda ɗaya shine a je a samu iyayen Wasila, a ba su haƙuri, kuma duk abin da suke buƙata a yi musu. Shi ne kaɗai zai sa ni ma hankali na zai kwanta in ba shi Kairat.
Wasila, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ya kamata ki gaya mana ina ne unguwarku da kuma gidan iyayenki. Ya kamata mu je mu sami iyayenki.
Wannan gaskiya ne, ya kamata mu je, kuma sai ya aure ta. Shi ya kamata ya je domin me? Domin shi lalata mata rayuwa. Saboda wallahi ni ma ina goyon bayan wannan abin da kika faɗa.
Amma Amma Jamilu, ka ba mu kunya.
ba za a bari ba. Domin banza mutum ne.
A jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba.
Oh, Alhaji, ka ji abin da ya faru kenan. To shi na zo da ba da haƙuri da kuma nemi gafarar wannan abin da yaro ya aikata.
To, ai kusan zan iya cewa abin da zai faru ya faru, ya riga ya faru. A sakamakon wannan abu da ya faru, kaga yarinyar nan har ciki ta samu. To, amma da yake Allah ba azzalumin sarki ba ne, cikin ya lalace.
Wallahi ba za a aikata wannan ɗanyen aikin a gidana ba. Ba za a aikata laifi biyu A gidana ba wallahi.
Wallahi ba zai yiwu ba. Wannan yarinyar ta danga yawo da ɗan da ba na halas ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ki karkaɗe kunnenki da kyau ki ji.
Ina jin ka.
Ina so ki sani wannan abin da yake jikin wannan yarinya, ko a yanzu na mutu ko bayan raina, ban amince ba a fitar da shi daga jikinta har sai ta haife shi. In dai ni ne mai wannan gidan, kuma in ina da rai, sai ta haife shi.
Amma in kuwa muddin ba ka raye, sai an fitar da wannan cikin, don ba zai yi wannan yarinyar ta danga yawo da ciki da ba na halas ba.
Wannan ba zai yiwu ba. Da ni da ke da ita zan ga wane ne yake ƙarƙashin mulki.
Haba malam, haba malam, da girman gidan nan. Haba mai gida, ka dawo da wuri, yau na shirya maka wani abu. Haba, dan Allah na baka amanan ka da ka kalli yaran birnin nan. Ka dawo gida da wuri. Kaji? Zan kira ka. Wasila, lafiya? Cikinki? Me ya faru? Sannu, ina zuwa. Eh, Alhaji, da Allah ka zo gida maza maza. Da Allah ka zo. Da Allah ka zo maza maza. Da Allah kai sauri, kai sauri. Sannu. Eh, sannu Wasila, sannu. Sannu kin ji. Ciki.
Ka ji abin da ya faru.
To, Alhaji, sakamakon wannan abin da ya faru, na zo neman masa auren wannan yarinya.
Ai Alhaji, a dama tun da wannan abu ya faru, ita yarinyar na akwai wani ɗan uwanta da ya ganta ya ce yana so, mun riga mun masa alƙawari kuma mun ba shi ita.
To, Alhaji, sakamakon haka, to Allah ina neman masa afuwa da gafara, ni kaina a ya gafarce ni abin da wannan yaro ya aikata. In Allah da haka ba za ta sake faruwa ba.
A ni dai ta ɓangare na, na yafe maka. A Wasila, ke ma ki yafe masa.
Na yafe masa baba.
Allah ya miki albarka, Allah kuma ya kiyaye gaba.
Sai ka ci sai ka gaya mun ka ce.
Sannan kuma abin da nake so na faɗa ma Alhaji. Ka san ita rayuwa wani lokaci Allah zai iya haɗa ka ko shi yaron nan, ina dai so a ja masa kunne, domin wata rana zai iya tarar da wani wanda yake ba shi da haƙuri, wanda ba fata muke haka ta kuma faruwa ba a kansa. To wani in ya zama mara haƙuri ba zai iya haƙuri da wannan abin da ya faru. Ka san babu wanda zai so a ce ‘yarsa ko ɗansa ya faɗa cikin irin wannan yanayin ko irin wannan halin da ‘yata Wasila ta faɗa.
To wallahi Alhaji, da kake gani iya ƙoƙari yadda zan ga yaron nan ya zama mutum yayi, kuma abin da zai baka takaici, yaron nan shine babba a wajena, ina da yan uwa. To yanzu an waye gari yayi wannan barna bayan bana nan waje kula min da na bayan ya fito waje yayi wannan barna haka. Eh, to amma yanzu ina neman masa afuwar wannan kamar yadda aka yi haƙurin nan. Do Allah do Annabi a ƙare min gafara, ni kaina a yafe ni. Ina ba da kafa jini. Zan je kuma in ci gaba da addu'a na wannan lamari. Yaro ne ka haife shi amma ba kai falinsa ba. Ina ba da kafa jini. Wannan tsayi da ya faru, in Allah da zan yi rigimar na ga haka ba ta sake faruwa ba.
Amin.
Na gode.
Amin.
Na gode. Ki kuma Allah ya albarka.
Ciwon ƴa mace, ciwon ƴa mace, ciwon ƴa mace ya shafi ƴa mace.
Amma dai kima kin yafe min kamar yadda kowa ya yafe mu ko?
Dama ni ba kai min laifi ba. Ita kai wa laifi. Ka san an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Babban abin da ya fi damuna abin da ka aikata. Ka gani ma wata rana uwa ce, haihuwa zan yi. Ba zan ji daɗin a aikata wa ‘yata abin da ka aikata a kanta ba. Shi yasa, amma na gode wa Allah da har Allah ya sa ka gane gaskiya, ka gane abin da ka aikata kuskure ne. Don haka ni na yafe maka.
Ka Gaskiya ne, na ji daɗin wannan magana taki, kuma kin burge ni gaskiya. Saboda duk macen da za ta nuna kishi akan ƴa mace ƴar uwarta, to su kansu matan ma ya kamata su yi alfahari da irin ku mata. Kuma gaskiya na ji daɗi sosai, amma dai kin yafe min ɗin aiko?
Tuno?
Allah.
Ango mijin amarya.
Na'am, ya ake?
Ango an sha ƙanshi. Ya kamata ka tashi ka shirya, ka zan tura awa 3 ne ya rage ɗaurin auren nan.
Gaskiya ne.
Tun kafin mu ɗaura auren da wani idan ka.
Dawa. Me yasa kike gaya min irin wannan magana ne dan Allah? To ai ne kamar an tsawa a kaina.
Ina ga kawai ka tashi ka je ka shirya tun kafin wata matsalar ta zo ta biyo baya. In matsalar ta biyo baya ni wallahi ɗauki ƙawata zan kawo mu ware.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Ko shaidanin tun kafin
Da yake ni shaidaniya ce ba?
Ba na ce ke ce shaidaniya ba.
To,
Amma irin wannan magana da ake gaya min, ake gaya min ai sai ki sa in ruɗe ai.
To.
Kin ga kan wannan? Wallahi zan iya yin sare-sare a garin nan kaf.
Au. Dama ɗan daba ka koma ni ban sani ba.
Ni ɗan daba ne amma a
Shi ne shugaban 'yan sara sukan unguwar nan.
Da abin da ku kira ni ku kira ni in dai akan soyayya ce.
Lokaci yayi, alkawari na yi, zuciyata wana killace sai ke. Oh, lokaci yayi.
Lokaci yayi, alkawar na yi, zuciya ta wana killace sai kai. Lokaci yayi, lokaci yayi.
Godiya ce ga Rabbana na yau farko, shi ya idar da saƙon da na aiko. Su a zuciya ya sanya min anko, dan Allah kar da kisa na yoranko. Soyayya amshi na baki na miko, ki na sa a zuci babatin sake.
So da nema na gaskiya kuna samu, reshe na ƙauna babban cikin sai na kamo. Dole na damu fura da sanya kin girmo, ƙauna ka nunan gare ka dole in ramo. Fagen dabara ai dole ne a bar zomo, kurciya ke wa'azi cikin wake.
Lokaci yayi, alkawari na yi, zuciyata wana killace sai ke.
La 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 la.
Na ji daɗi ina da garkuwar mata, mai kamala da tafiya cikin tsafta. Na yi buri ƙwarai ki zamto matata, rayuwata za ta zamo cikin tsafta. Daga hannu mu roƙi Rabbi mai kyauta, ladabinki yasa na ce da ke sai ke.
Lokaci yayi, alkawar na yi, zuciya ta wana killace sai kai. La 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 la. Suna da daɗi in an gamsu da san juna, a kwana a tashi wata ran sai a sa rana. Bani da haufi domin na kama gwarzona, shi ne ya buri ya zama uba ga ƴaƴana. Zafi na so ya samu yi kamar juna, shi na sa a zuci ba batun sake. Amshi ruwa sha zuciyar ka dai sanyi.
Zana burin zama da ke idan na yi.
Ko an guje ni in har ka so ni ni yayi.
Zuciyata a kanki ba ta juyayi.
Sauran mazaje gare ni sun zamo bayi.
Cutukan zuci a yanzu sun warke.
Lokaci yayi, alkawar na yi, zuciya ta wana killace sai
Asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba. Tun asali ita zuciya akwatin sirri ce, sai dai in ta ga dama ga wanda ta yarda ta fayyace. Shi ciwon ya mace ya shafi duk mace, a jikinta takan ji ciwon ko da bai zama nata ba. Shi alhaki kwikwiyo mai shi ne kan da shi, abinda ka shuka ƙarshe za ka tarar da shi. Cin mutuncin ya mace ƙarshe bai da tagomashi. Ka tuna in ‘yarka ce ba ka so a yi mata haka ba. Shi alhaki kwikwiyo mai shi ne kan da shi, abinda ka shuka ƙarshe za ka tarar da shi. Cin mutuncin ya mace ƙarshe bai da tagomashi. Ka tuna in ‘yarka ce ba ka so a yi mata haka ba.